Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan wata na Ramadana.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المجتبى وعلى آله وصحبه ومن تلا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Hadisin da muke tare da su a wannan karatu namu, hadisin farko: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر، يقول: من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له. رواه البخاري. Hadisi na biyu: عن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من خاف ألا يقوم من آخر الليل فليوتر أوله، ومن طمع أن يقوم آخره فليوتر آخر الليل، فإن صلاة آخر الليل مشهودة وذلك أفضل. رواه مسلم. Hadisi na uku: عن جابر رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن في الليل لساعة لا يوافقها رجل مسلم يسأل الله خيرا من أمر الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه، وذلك كل ليلة. رواه مسلم. Tarjama hadisin farko, Malam Bukhari rahimahullahu ta'ala ya rawaito shi ta hanyar sahabi da ake mishi inkiya da Baban Huraira, yadda Allah tabbata gare sa. Yake cewa manzon Allah, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare sa ya ce: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى سماء الدنيا، إلى السماء الدنيا. Ubangijinmu matsarkaki maɗaukaki yana sakkowa a cikin kowane dare sama wadda take ta duniya. Kun san da kwai sama wadda take ta duniya, kuma sannan da kwai sammai bakwai a samanta. Sammai bakwai a samanta, sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama har aje sama ta bakwai. To kuma da kwai sama ta duniya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangijinmu matsarkaki wanda ya ɗaukaka maɗaukaki ya sakkowa saman duniya, sakkowa wadda ta dace da shi, ba sakkowa ba irin ta kowane makhluqi ba. Mun san me ake nufi da sakkowa, amma sakkowa ya take ba mu sani ba, tunda ba a gaya mana ba, kuma ba a samu bincika ba, ba a samu mu dinga yin ta'awili ba, ba a samu mu dinga cewa ba ai kaza da kaza, an aka ce kaza mu zo mu dinga kamanta Allah subhanahu wataala da halittu. Wannan kuskure ne babba ba ƙarami ba. Manzon shi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya a cikin makhluqai gabaki ɗaya, a cikin makhluqai gabaki ɗaya babu wanda ya annabi sallallahu alaihi wasallam sanan Allah. To tunda ya faɗi abin da ya faɗa, mu ma mu faɗi abin da ya faɗa. Kan mu dinga ƙetarewa annabi sallallahu alaihi wasallama wajen abubuwan da bai bayani ba, mu dinga shishigi, mu dinga ce ai kaza da kaza da abubuwa da ba su da kan gado da abubuwan da ba a samu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana sakkowa sama ta duniya, ma mu faɗa. Ƙaƙa sakkowa take, Allahu a'lam. Dan saboda Allah subhanahu wa ta'ala laysa kamithlihi shay. Kenan tunda laysa kamithlihi shay, in dai iya abu kuma muna abu, to namu ba irin nashi ne ba. Namu ba irin nashi ne, dan mu namu ya danganta da mu irin na mu makhluqai wanda yake an halicce mu. Kuma na shi khaliq ne, shi yake halitta. Ya za a yi a haɗa shi da mu subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Gashi nan Qur'ani magana Allah ce subhanahu wa ta'ala, kuma an muna magana, amma magana mu daban take, magana shi daban take. Magana shi ta danganta da shi subhanahu wa ta'ala, da shi yadda ta dace da shi subhanahu wa ta'ala. Mu kuma ta danganta da mu da'ifai, mu wanda yake makhluqai ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. A taƙaice dai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangijinmu maɗaukaki matsarkaki yana sakkowa sama ta duniya a cikin kowane dare, a cikin kowane dare, hina yabqa thuluthul layl al-akhir, a lokacin da dare an aka sashi kashi uku, kashi na ƙarshe, a lokacin da yayi saura na daga kashin da na ƙarshe, Allah subhanahu wa ta'ala ke sakkowa a wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ke sakkowa a wannan lokaci. In ya sauko yana cewa, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: man yad'uni fa astajiba lah. Wane shi yake roƙona? Wane shi yake addu'a? Wane shi yake addu'a domin in basa abin da yake roƙo? Man yad'uni fa astajiba. Wane shi yake kira na in amsa mishi? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wane shi yake kira na in amsa mishi? Da kuma zaka ya Allah, ya Allah, ga halin da nake ciki, kaza da kaza, da abubuwan da mutum halin da ya danganta da shi.
Sai mutum ya dinga roƙon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wane shi yake kira na in amsa masa? Kuma ya ce, man yas'aluni fa u'tiya, wane shi kuma yake roƙo na abu in bashi wannan abin da yake roƙo. Man yastaghfiruni fa aghfir lahu, wane shi yake neman gafara domin in gafarta masa. A cikin kowane dare Allah subhanahu wa ta'ala yake haka, kamar ganda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma hadisi ne ingantaccen, Malam Bukhari ya rawaito shi. To mu kuma muna nan, ina masu yin sahara, ina masu zama cikin dare har ƙarshen dare a yi ta hirar banza ko wasan banza ko kuma a yi ta yin wasu abubuwan da ba su da ubangijinsu yana sama da su yana kiransu, su kuma suna nan sun gafalta. Ko kuma ina wanda suna nan suna bacci, bai dame shi ba ya tashi ya yi ƙiyamul laila ko kuma kai ya tashi, bai damu da wannan abun ba, yana ganin abin da ke hannun shi ya wadata. Wallahi yan uwa, wannan lokaci da muke cikin shi muna buƙata addu'o'i sosai, muna buƙata mu tashi tsaye sosai, don saboda fitintunun da suka kwararo a kowace ƙasa da kuma irin fitintunun da ya dace da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya hudda mu lahiya kuma ya kare mu daga irin abubuwan da muke gani bala'i da fitintunu ya rabbal alamin. Gaskiya ya kamata mu shagalta da yin addu'a, ko mu dinga wassa, mu dinga yin wasiya ga wasu wanda suke salihan bayi ne a ganin mu, muna musu kyakkyawan zato cewa salihan bayi ne, mu dinga musu wasiya cewa su dinga mana addu'a. Kuma ba ka je ka ce ba su ma addu'a ba kuma kai ka zauna ba kayan addu'a, wannan kuskure ne. Ka zama kai kafi akan su da kawa wasiya, wannan shine abin da ya dace. Kai ka yi, ka dinga yawan yi, kuma kaga wanda yake ka kyauta zaton cewa mutum ne na gari, ka ce da Allah a mana addu'a, a dinga mana addu'a, a mana kaza, da makamanta irin haka, da abubuwan da mutane, kamar irin maganganun da mutane suke faɗa suna roƙon a yi musu addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya hudda mu lahiya kuma ya kare mu daga abubuwan da muke ji da abubuwan da muke gani da abubuwan da za su faru a ƙarshen zamani. Duk da cewa yanzu a ƙarshen zamani muke tsakani da Allah, kuma muna ganin abubuwa, abin da zai zo baya kuma ya fi wannan da muke gani. Sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya kare al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ya maida su zuwa ga Allah maidawa kyakkyawa ya rabbal alamin. A taƙaice wannan hadisi abin da ya karantar da mu kenan, hadisin Abi Huraira da Malam Bukhari rahimahullahu ta'ala rawaito. Sauran hadisan insha Allah ta'ala mako mai zuwa za mu ci gaba da yin tarjama shi da abin da ya sawwaka su ma insha Allah ta'ala. A nan za mu rasa kuri da kumsa inda na yi daidai daga Allah ne subhanahu wa ta'ala, shi ne ya mini da muka takar da haɗin daidai, inda ne kuskure ko tuntuɓe harshe kuma daga ni ne kuma daga shaidan, Allah mini gafara da ni da ku, wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.